Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin ɗaci. Idan aka ce ɗaci, abinda zaka ci shi zaka ji shi yana da kaman rashin daɗi, baya da zaƙi, kishiyar zaƙi kenan. Abun 'ya'yan itatuwa ne ko kuma abinci ne ko kuma magani ne, dai abu da yake da ɗaci kawai. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 332, babu da mimi, babu da yake magana akan harafin mimi, yake cewa shi mafarkin ɗaci alkhairi ne wanda zai zo ma ma'abuci yin mafarkin. Ya danganta da yanayin idan aka yi amfani da ƙa'ida da ake ce ma tafsiri bil akas a wannan fannin, ma'ana fassara da kishiyarsa, kishiyarta. Wane ya rasu zai daɗe a duniya, wane a cikin mafarki an ce mai ba zai taɓa mutuwa ba, mutuwa zai yi. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. Saboda haka mafarkin ɗaci alkhairi ne zai gangaro ya zuwa ainihin wanda ya mafarkin. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.